Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Mai Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Mai Wasmiti kashi na 31. Cikin takaici da zafin abin ya zame ƙasa, a hankali murya na rawa da alamun kuka ya riko hannun Ummi cikin cikar bakin ciki ya ce, "Ummi, ki kalli jikin Aisha fa. Ummi, ciki na ta zubar min. Ummi, me yasa, me yasa haka? Me laifin mi yarinyar da bata zo duniya ba? Me ta yi mata da za a kashe ta? Ko ni laifin mi ne wa Aisha da ba za ta iya ce mini ba? Ummi, in ma laifi na ne, ai ba kan 'yata ya kamata Aisha ta rama ba." Lokaci ɗaya kuma sai hawaye shirshir a fuskarsa. Gabaki ɗaya su Ummi suka cika da al'ajabi, su Ahmad kuwa ganin hawaye a fuskar biyayyen shi ya tabbatar abin ya girmama. Ya Abubakar ne ya miƙe cikin zulumi. Ya tsaya a gaban Aisha, fuska a tsorace ya ce, "Auta, da gaske zubar da cikin kika yi? Gaya mini gaskiya. Dan Allah, me yasa kika zubar da cikin da muka daɗe muna tsumayi? Auta, da gaske kin kau da farin cikin mu?" Kai ta rinka juyawa tana matse ciki, ga zufa da ke keto mata ta ko ina, ga jinin da take ji yana bulbulowa. Cikin wahala ta ce, "A'a, ni ban zubar ba, ba abin da na sha." Cikin kaduwa Ummi ta ce, "Dama ya za a yi ta zubar da ciki? Ina ma za ta san salon zub da cikin? Yarinyar da ba abin da ta sani, shi dai fitina yake ji." Shi ko Yusuf cikin kuka kamar yaro ya ce, "Wallahi Ummi, zubarwa ta yi. Ai na ga abin da ta sha kuma na ji shi. Wallahi zubar min da ciki na ta yi. Ummi, wallahi kashe min ya ta yi." Ahmad ne ya dafe shi cikin tausarsa ya ce, "Biyayye, ka natsu, mu tambaye ta dan mi ina ga zai yi wuya ta san yadda za ta iya wannan abin." Cikin kaduwa da jin takaicin yau Ahmad ma ya kasa gaskata shi, ya kalle shi cikin rawan murya ya ce, "Wallahi zubarwa ta yi Ummi, gata, gata, ku bincike ta." A hasale Ummi ta ce, "Ni dai ban ga komai ba, sai dai in kai ne zaka bincike ta, sannan mu kuma mu amince mu bi mu ji yadda abin yake." Jan haka ya sa shi miƙewa jiki na rawa, ya fisgo ta a jikin shi, ya tallabo ta kanta, cikin bakinta ya tura yatsansa don ɗauko guntuwar ƙwayar, sai kuma ya ji ta narke sai ɗan danƙonta. A harzike Ummi ta ce, "Kai, tafi can, sake ta, sake yarinya mu tafi asibiti. Ba abin da ta sha za ka bi ta da mita bayan tana fama da azabtarwa." Rai a cushe ya ƙara jawo ta, ya matso ta jikin shi da ƙarfi, bakin shi ya manna kan nata. Cikin rawan jiki ya danna harshenta daidai inda ta manna ƙwayar, ya rinka tsotsar harshenta, sannan ya zaro harshen nasa. Cikin sarƙewar murya ya zara harshen ya nuna wa Ummi tare da cewa, "Ummi, kin gani ko? Kin ga abin da ta manna a bakinta? Biyayye, ka duba." Jiki a sanyaye Ummi ta tsira mai ido ganin harshensa ya yi wani yalo. Abubakar kuma juyawa ya cikin zub da kwalla, ya zauna kan wani sita, murya na rawa ya ce, "Auta, me yasa ya za a yi ki zub da ciki? Kin san illar hakan kuwa? Auta, kin san kai fa mai cikin auta, kisan kai ne fa mai cikin ya maki." Ahmad ko cikin takaici ya ce, "Aisha, kin ji kunya, kin cutar da mutane da suka yarda da ke. Wallahi kin dasa mana takaici a rayuwar kanmu. Ke wace irin zuciya gare ki ne?" Shi ko Yusuf ƙara matso ta yayi cikin rawan murya ya ce, "Aisha, kin cuce ni, kin cuci abin da zaki haifa. Har gaban Ubangiji sai mun yi hisabi, kin kashe mini ya. Aisha, duk tsanar da kike mini bai kyautu ya shafi jini na ba. Na san dai ni ne ba kya so, shi yasa har kika zubar min da ciki. Kin cutar da zuciyata, Allah sai ya saka min. Kin yaudari Ummi da ta ɗauko duk yarda ta baki." Matse ta yi da ƙarfi sai da ta yi ƙara. Cikin zara ido ya ce, "Wane ɗan iska ne sai da miki maganin? A ina yake? Ki gaya min ko shi waye ne, wallahi sai na ɗaure shi." Ido ta zazzaro cikin galabaita ta ce, "Wayo ciki na, zan mutu Ummi, ciki na." Cikin zafin nama Ummin ta miƙe ta zo gabanta. Gabansa, hannu ta ɗaga cikin kiɗima ta yarfa ma Yusuf ɗin wani wawan mari, ta ture shi gefe tana faɗa cikin fushi tana, "Haba, wannan wane irin rashin imani ne? Yarinya na fama da wahalar zuban ciki, sannan kun tsare ta da baƙaƙen maganganu, sannan kai har da matse ta.
Zubar ciki fa ya fi haihuwa wuya, kashe min ita za ku yi? Shi kam Yusuf dafe kunci cikin rawan jiki da tashin jijiyoyin jiki yana mai zub da ƙwalla. Adam da tun ɗazuma ya shigo yana jin duk abin da suke faɗa. Ganin marin da aka kifa ma Yusuf ya sa shi shigowa cikin hassala, yana shiga kan Aisha cikin hazzuka ya jawo ta ya rinka yarfa mata maruka. Ita kam yanzu tsoro da hawa da wahala sun ɗauke ta, shi ya sanya ta faɗa jikin Ummi tana mai kuka da cewa, "Wayo ya Adam, na tuba, wallahi ba zan ƙara ba." Cikin fushin da ya ƙara yin kanta, shi ko Yusuf cikin murya kuka ya ce, "Adam, barta, ba komai, Allah na sane da ni." Allah sarki, gaba ɗaya sai jikinsu ya mutu. Cikin kasala Ahmad ya ja su suka tafi part ɗinsu. Adam da Ahmad suka rinka tausarsa da bashi baki. Shi dai Yusuf sai kwalla yake sharewa, ya riko hannun Adam yana, "Adam, ba laifina ba ne, ƙiyayya ce ta sa ta haka. Aisha ba ta so na, ta tsane ni, shi yasa ba ta son haihuwa da ni. Ni nawa kaina, ni ne wa kaina, tunda na kasa sawa Aisha ta so ni a ranta, gashi ƙiyayyar ta shafi 'ya'yana." Ahmad ne ya rinka juya kai yana, "A'a Yusuf, na tabbata Aisha na son ka, ka daina faɗar hakan." Shi ko kai ya jinjina tare da sauƙi ajiyar zuciya. A haka dai suka yi ta bashi baki sannan suka samu ya ɗan natsu. Ita ko Aisha abu wasa wasa jini ya balle, ga ciwon mara kamar ƙara shi ake yi. Kafin zuwa ƙarfe 9 na dare duk ta fita hayyacinta. Dole Ummi ta kira Abubakar ya kai su asibiti. Daman tun safen Ummi ta ce su je, ita ta ki, tana tsoro kar magana ta je kunna Abba. Aiko tana zuwa asibiti aka ce sai an mata wankin ciki, sannan sai mijinta ya zo ya sa hannu, kuma gashi sun gano zub da cikin akai, ba zubar kan shi ba ne ba. Abubakar ce a yi komai, amma Ummi ta ce a'a, a dai je a gaya wa mijinta. Dole Abubakar ya koma gida. Yana zuwa ya same shi a harabar gidan yana zaune shi kaɗai, idan shi a rumtse. A hankali ya zauna gefen shi cikin sanyi ya ce, "Hama Yusuf." A hankali ya buɗe idan ya zuba a ɗan uwan shi ido. Shi ko Abubakar kai ya ɗan gyaɗa mai alamun ka yi haƙuri. Cikin sanyi ya ce, "Hama Yusuf, dama Aisha ne muna asibiti, so ake yi sai kaje don sai an mata wankin ciki." Da sauri ya miƙe cikin zara ido ce, "A'a, ban yarda ba. Wanne katon ne zai mata aikin? Ba wani aikin da za a yi mata." Hannu ya miƙa wa Abubakar ya ce, "Mu tafi." Suna zuwa asibitin da kanshi ya shiga ɗakin da take, sai murƙususu take yi. Yana zuwa ya kamo hannunta cikin sanyi ya ɗan matse rigarta, ya ɗan ɗago cikin ya tsura mai ido gami da shafa a cikin lokaci ɗaya kuma idan sai ya cika da ƙwalla. Ya zauna gefen da Abubakar ya kira cikin sauri ya ce ya je gida ya kawo mai Zamzam da zuma da garin habbatu sauda. "To," ya ce tare da juya fita. Shi ko cikin ya rinka shafawa yana kau da kai. Ita kuwa duk da wahalar tana ganin shi sai kife kanta take. A haka har Abubakar ya dawo, shi da kanshi ya haɗa cikin sanyi ya ce, "Amrita." Ido ta buɗe a hankali ta tsira mai ido lokacin da ta ji tausayinsa na ratsa ta, duk ya fige a wuni ɗaya. Kai ta sunkuyar ido ta zubda kwalla. Matsota ya kuma yi ya mika mata, karɓa ta yi ta sha. Lokaci ɗaya ta fara jin sanyin ciwon. Shi ko tana sha ya fita a wajen ya ce wa Ummi, "Ku dawo gida kawai, ba komai. Dokta ya ce a riƙa cikin ya riga da ya faɗi." Haka kawai suka dawo gidan. Ummi ta rinka bata kula ta musamman. Shi ko Yusuf tun daga ranar ya daina shiga ɗakin Ummi. Adam fushi yayi da ita, Ahmad ma bai ko amsa gaisuwarta. Ummi kautun tana jin kunyarta har ta saki, don ko a fuska ba ta taɓa nuna mata ba, amma tana jin kunyar abin kam. Yau kwananta 3 kuma jikinta ya ɗan warware. Da safe tana zaune a ɗakin Ummin tana goge kayan Yusuf ƙarami, ta ji sallamar Hamma Yusuf ɗin nata. A hankali ta ɗago kai ta tsira mai ido, ya ɗan rami amma kuwa ya yi wani irin kyau, sai kuma yanayin shi na da suka dawo sam ba walwala a fuskarsa ko fara'a, miskilancin shi tab fuskarsa, kallon shi take ba ko kiftawa ido. Shi ko a hankali ya zauna can gefe gami da zaro phone ɗin shi ya ƙara a kunne. A hankali ya ce, "Ummi, gani na zo, ina jiran ki." Sai kuma ya katse kiran ya zauna yana latsa phone ɗin shi. Cikin sanyi ta ce, "Ina kwana, Hamma Yusuf?" Bai kula ta ba sai kallonta da ya yi ta gefen ido. Daidai lokacin kuma Adam da Ahmad suka shigo. Kai ta san kuya tana mai gaida su, amma duk ba wanda ya kula ta.
Sai juyawa da Ahmad yayi yana biyayye, "Bari in je gun Abba kafin ya fita, don tare za mu tafi." Miƙewa ta yi da sauri ta bi bayan shi cikin sanyi ta ce, "Ya Ahmad, ga kayan Lamido, a kai mai, a kai mai." Da yake ba ta kiran shi Yusuf sai Lamido take ce mai. Shi ko Ahmad ya matsa fuska ya cikin gatsine ya ce, "Ni na kawo kayan ne bare in mayar?" Da sauri ta ce, "Ayya ya Ahmad, ka yi haƙuri ka kai musu." Tsawa ya mata cikin fita yana, "In sun dame ki, ki jefar da su can, na san ba son harkar yara ke ba." Jiki a mace ta juya kenan suka ci karo kicibis, ta fada jikin shi cikin sanyi, ta tura kanta a faffaɗan ƙirjin shi tare da limshe idanta. Shi ma jiki a mace ya sa hannu ya ɗan ture ta cikin murtuke fuska ya raba gefen ta ya wuce. Jikin bango ta jingina riƙe da kayan Yusuf ƙarami. Gaba ɗaya salon rayuwarta ta canza mata, ba ta jin daɗin rayuwar sam. Adam da ke gefen can kan kujera a zaune ya tsura mata ido cikin haɗa fuska ya kira ta. Jiki ba kuzari ta zo ta zauna gefen shi ta sadda kai ƙasa. Shi ma shirin yayi na ɗan wani lokaci, sannan cikin takaici ya ce, "Aisha, yanzu kin yi wa kanki adalci? Kin yi wa mijinki adalci? Kin yi wa Ummi adalci? Aisha, butulcinki ya sa ni jin kunya wallahi. Aisha, ki tuna fa tsawon shekara 19 ni da kaina ban san cewa ba Ummi bace ba ta haife ki, bare Haidar, bare ke. Ba mu taɓa ganin maraicin rashin mahaifiyarmu a kanmu ba, bare a kanki. Ummi ta riƙe ki, ta so ki fiye da yadda ta so 'ya'yanta na cikinta. A kullum takan sa Yusuf cikin fushi saboda ke. Yusuf da girman shi bai wuce mari a gun Ummi ba saboda ke. Haba Aisha, yanzu kin yi wa Yusuf adalci kenan kika kuma kin yi ma Ummi kawaici?" Kai ta jinjina cikin zubda kwalla tana girgiza kai alamar a'a. Cikin rawar murya ya ci gaba da cewa, "A zaton ki Ummi ba ta son ɗanta ne? Shine fa ɗanta na fara a duniya. A tunaninki ba ta son ta ga jinin shi ne? Aisha, yanzu duk kawaicin da bayan Allah nan suka yi miki da abin da zaki saka musu kenan? Ki tuna fa irin son da su Abba suke gwada miki. Kaf family ɗinmu ba wanda ake wa son da ake miki. Duk son da ake wa mahaifiyarmu sai da aka yi ninkin balinkin ɗin shi a kanki. Aisha, ko son ne da gata ya sa kike shirin tozarta mu? Wato baki da mai miki faɗa ko?" Kuka ta kama sosai tana, "A'a ya Adam." Cikin cije lips ɗin shi ya ce, "Haba ne, haka ne mana Aisha. Kuma tun da haka ne, ni na kira babanmu na gaya mai abin da kika yi, na kuma faɗa wa Haidar. Yanzu haka sun taso daga Yola sosai. Ki tanadi abin da za ki gaya musu nan da nan. Na lura ma duk kin raina mu." Zuwa yanzu kuka take sosai. A hankali ta matso shi cikin kuka ta ɗaura kanta kan gwiwar murya na rawa ta ce, "Ayya ya Adam, don Allah ka yi shiru, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ka kira baba ka ce mai wallahi ba zan sake ba. Ku yi haƙuri don Allah." Tura kanta ya cikin haɗa fuska ya miƙe tare da cewa, "Gafara Allah da mijinki ya kamata ki nema ba ni ba. Wallahi ki gyara alakar ki da Yusuf, in ba haka ba wallahi ba ruwana da ke." Yana kaiwa nan ya fice abinsa. A falo ya same su suna zaune. Ummi ta kawo musu breakfast. Ya zauna gefen Abubakar. Ummi da ke ajiye musu plate tana, "Adam, a Adam, dama kana ciki ne?" Cikin girmamawa ce, "I Ummi, ai tare muke da Ahmad. Aiko na ji daɗi yau, yara na duk a guna za su yi kari." Abubakar ce, "Gaskiya kam Ummi, yau kin haɗa yaranki." Dariya ta yi cikin nufan ɗakin tana, "Bari Aisha ta zo ta haɗa muku tea." Ita kuwa Aisha a ɗaki ta sha kukanta, ita bata ba ma abin da ya fi cinta kamar fushin Hamma Yusuf ɗin nata. Gaba ɗaya ta rasa sukuni, kukan ta yi mai isarta. Sannan ta kifa kanta kan kujera. A hankali Ummi ta same ta cikin kula ta ce, "Autan Ummi, tashi ki je ki a haɗawa yayun ki tea. Ko bacci kike ne?" Cikin kau da kai ta goge fuskarta ta ce, "A'a Ummi, bari in je." Cikin ɓoye fuska ta fita don kar Ummin ta ga halin da take ciki. A falo cikin sanyi ta zauna gefen Hamma Yusuf ɗin, ta jawo cup ɗin da plate ɗin Abubakar ta fara sawa. Ta ɗan tura mai gaban shi cikin sanyi ta ce, "Ya Abubakar, ina kwana?" Fuska a ɗan sake ce mata, "Lafiya lauya, jikin dai da sauƙi?" Ta ce cikin haɗa kai ƙasa, cikin sadda kanta ƙasa. Sannan ta haɗa wa Ahmad da Adam ta miƙa musu. Ba tare da kallonta ba suka ɗan fara cin abincin. A hankali ta ja ɗaya cup ɗin da plate ɗin ta haɗa mai tea ɗin, ta zuba mai chips da ɗan kwai. Ta ɗan sunkuyo ta gefen shi cikin jin wani irin tsoro ne ko kunya ce ko nadama ce, ta kasa ganewa. A hankali ta ce, "Hamma Yusuf, your breakfast is ready." Kan shi a ƙasa tamkar bai ji ta ba. Jiki a mace ta ɗan juya gare shi cikin sanyi ta ce, "Hamma Yusuf, zai yi sanyi fa."
Sai bai kula ta ba, sai phone ɗin shi da ya ɗauka ya fara latsawa. Cikin haka ya sa ta ɗan tura hannunta ta ƙasan dining ɗin, ta ɗora hannunta kan cinyarsa. Cikin sanyi ta rinka murza cinyar tashi tare da ɗan kauda kanta tana, "Hamma Yusuf, ko wani abu kake so in dafa ma?" Kai ya ɗago cikin murtuke fuska, ya ɗago ya watsa mata harara, sai sadda har sai da ta ji wata ta kware da yawun bakinta. Da sauri ta janye hannunta daga jikin shi. Shi ko miƙewa ya cikin jan tsaki da ƙara mata wani irin kallon. Ita kau cikin sauri ta yi ƙasa da kanta. Kan kujera ya je ya zauna yana, "Biyayye, lokaci na tafiya fa, Abba na jiran ka." Adam ne ya miƙe cikin ɗan sakin fuska ya ce, "Yusuf, ko za mu je ka ci girkin Mira?" Baki ya ɗan taɓe cikin sanyi ya ce, "Azumi nake yi fa." Ido Ahmad ya tsira mai don ya san abin da ya sa shi cikin halin ga. Lokaci ɗaya ya ƙara jin haushin Aisha. A haka shi ma ya miƙe tare da cewa, "Biyayya, bari in wuce gun Abba." A haka suka yi fat ɗin shi, shi da Abubakar da Adam. A haka suka ɗan yi ta hira har zuwa ƙarfe 2 daidai suka fito. Bayan sun yi sallah a farfajiyar gidan, suka samu Baba Umar da Haidar sun iso tare da Abba. Suna ganin su suka je suka tarbe su cikin jin daɗin ganin juna. Falon Baba Bello suka wuce. Bayan sun gaggaisa, Baba Umar ya kalli Yusuf da ke gefen shi cikin sanyi da takaici ya ce, "Yusuf, ka yi haƙuri, insha Allah Ubangiji na bayan ka, kuma ba za ka taɓe ba in Allah, insha Allahu zan ɗauki mataki a kanta. Wannan mugun abin da Aisha ta aikata ma." Baba Bello ne ya gyaran murya cikin kallon Dr. Umar ya ce, "Mu ba za mu iya gyarawa ba kenan Umar, kana nufin mu Aisha ta fi ƙarfinmu ne?" Kai ya ɗaga cikin sauri ya ce, "A'a, wallahi ba haka ba ne yaya Bello. Wallahi raina ne ya ɓaci matuƙa matuƙar gaya, amma ni ban tunanin kun kasa akan ta ba ne, amma a gaskiya gatar ta yi yawa har ta fara sa ta kauce hanya don ganin ma don ba mai mata tsananta mata." Ajiyar zuciya Baba Bello ya sauke cikin sanyi ya ce, "To, ko in haka ne, ka bar ni da ita, za mu ɗauki mataki. Har ka yi mata kar ka yi mata magana don yanzu bata warware sosai ba tukunna." Adam ne ya faɗa fuska tare da cewa, "Wallahi baba, ni da za ku bar ni da na san yadda zan yi da ita." Haidar kuma cewa ya, "Ni wallahi ban yi zaton haka da gare ta ba, na ji zafin abin a raina. Yarinya ai ba haka ne ba, ba hauka ba ne a kanta ba." Shi dai Yusuf ido kawai yake bin su da shi, a ran shi kuwa cewa yake, ko ma dai me aka yi, ai ta riga da ta cutar da ni, ta gama kunta ta min, cikin kuma ba dawowa zai ba, gara a barta kar a ƙara mata zafi biyu. Baba Bello kuma dole ya hana Baba Umar magana. Ko da aka kira ta ta zo su gaisa, za su juya Yola yau din ne. Gaba ɗaya cikinta ya ɗori ruwa. Tana shiga ta zauna gefen yaya Haidar ɗin nata tana, "Yaya Haidar, barka da zuwa." Ko kallon ta bai ba. Baba Umar ɗin ma da ƙyar ya iya amsa gaisuwarta. Ya buɗe baki zai yi faɗa kenan. Baba Bello ya ce, "A ba mu yi haka da kai ba. Ke Aisha, tashi ki tafi." Aiko cikin murya ta tafi, cikin murna ta tafi don ta tsorata, gashi duk kunyar kowa take ji. A haka su ma suka juya suka tafi. 5 daidai na yamma Yusuf ya shiga kicin ɗin Ummi yana kiranta cikin yanayin na rashin walwala. Yana, "Ummi, Ummi!" Da ke tare da Aisha a kicin ɗin ta amsa mai tare da cewa, "Menene na kiran nan?" Ƙara haɗa fuska ya ganin Aisha nagun cikin juya ya ce, "Ummi, dama abin buɗe baki nake son ki haɗa mini don na ga lokaci kar ya ƙure." "To," ta ce tare da cewa, "Aisha, tashi ki fara haɗa mai don ina da aiki da yawa. Ki ɗaura mai kunun nono, na san yana so, gashi dama Haidar ya kawo mana sabon nono. Maza miƙe." Cikin sanyi ta miƙe. Shiko da sauri ya ce, "Ban so, a bari, zan je gidan Anti Sadiya. Ni wallahi Ummi kin sani ban san jagwalgwalo da kwaɓe." Yana faɗan haka ya juya, ita kuwa ido ta tsirawa ƙeyarsa da gashin kanshi yayi lub a kwance. Ummi ko cewa ta, "Ki yi Aisha ki kai mai, in ya ga dama ya zubar." Ita a nata tsarin in ba haɗuwa suke ba, ba za su daidaita ba. Ta kuma ga alama Yusuf fushi mai tsananin yake yi. Haka kuwa aka yi, ta haɗa mai komai. Ana fara kiran sallah ta haɗa ta kai mai. Ɗakin ba kowa, shiru cikin kewar ɗakin da mai ɗakin ta har ranta take jin kewar Hamma Yusuf ɗin nata. Ta yi kewar komai nashi. Ajewa ta yi can gefe, sannan ta tsura wa ɗakin ido. Komai nan tsaf, sai kan mirror da ya hargitse da kwalaban turarurrukan shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.